Irin ƙaunar da aka nuna Muhammadu Buhari, ya yi kurakurai da yawa a cikin mulki, amma ana ɗaga kai ba a ganin kurakuran. Irin kurakuran da idan wani ne ya yi irinsu zai iya sa a tsige shi a majalisa wallahi. Amma an ɗauko maganan motion ɗin ko za a tsige shi a majalisa, aka ɗaga majalisa ta yi zafi.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da wata lakca wacce ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci ba Profesa Mansur Isa Yelwa wacce ya gabatar a lokacin da ake gabatar da wata muhadara, wata walima, inda aka nemi malam bayani akan constitution, amma ya canza topic saboda nisa da zurfin abin da zai magana kai, inda malam ya tsokaci game da muhimman abubuwa da suka shafi shugabanci. Kasancewar an gabatar da wannan lakca ne a gidan ɗaya daga cikin majalisu na ƙasar nan, ya fuskantar da nasihu game da haƙuƙuwan talakawa akan shugabanni da ainihin wato nauyin amana nan da Allah ya ɗora akan shugabanni da duk abin da yake da alaƙa da shugabanci daga cikin abubuwan da malam ya samu magana damar yin magana akai. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Profesa Mansur Isa Yelwa. Maganganu ne masu tsada, masu muhimmanci, ku saurare su.
Honorable Baffa Aliyu Misau, wakili na mazaɓar Misau da Dambam a Majalisar Tarayya ta Najeriya. Ina ƙara gaida kowa da gaisuwa ta addinin Musulunci tare da ƙara maimaita ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai gabatarwa ya ce in yi magana akan constitution, ba zai yiwu analysis in Nigerian constitution a minti 20 ba. Ba na tsammani ko Barista Muhammad Hamma da ya riga ni shiga ba zai iya analyzing ɗin constitution ɗin Najeriya a kwana 2, ballantana ka ce a cikin minti 20. Sai dai ina baka uzuri, ba zan faɗi wancan sunan ba da ake gaya wa waɗanda ba sa cikin cycle. Ba yanda za a yi in yi magana akan wannan a cikin minti 20. Amma buƙata ita ce a yi nasiha da za ta yi amfani. Kuma ba dole sai na ƙayyade kaina akan maganar constitution ba, tun da jiya na yi magana akan abin da ya shafi constitution da haƙƙinsa. Sannan kuma shi a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya ya fi mu sanin constitution ɗin Najeriya a aikace, kuma ya fi mu sanin haƙƙin da yake kan mu a kansa wanda zai mana ta hanyar constitution ɗin Najeriya. Don haka cikin minti 20 ɗin da ka bani, zan yi amfani da su ne kawai in yi ƙarin matashiya da nasiha dangane da abin da na ga a yanzu ya fi dacewa. Amma maganar nasiha gare shi jiya an taɓa, nasiha gare mu sauran mutane mabiya duka jiya an taɓa. Abin da nake so in faɗa yanzu na farko shine, menene tushe akan irin wannan taro namu na yau? Yana da kyau kowa daga cikinmu musulmi ya sani, Allah yana so ka nuna masa ka gode idan ya maka abin godiya, kuma Allah yana so ka bayyana godiyarka idan Allah ya maka ni'ima. Wannan shine ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sannan kuma Allah yana so, kamar yadda Allah rama ya karanta ayar qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah yana so akan abin da ya shafi addini na daga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci, mutum ya nuna farin ciki ba akan wani abin da ya shafi duniya ba. Shine ma'anan fadlullahi wa rahmatu, addinin musulunci da Alkur'ani, Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin yasa malaman sunna suka nuna halarcin idan mutum ya samu wani abun farin ciki ya tara mutane ya Ya nuna farin ciki, ya musu liyafa, ya ba su abinci su ci, ya ba su abin sha su sha, su yi masa addu'a, su sa masa alheri, su nema masa albarkar Allah a ciki. Wannan shine ma'anar da ake iya fahimta ƙarƙashin ayoyin nan da na karanta, kuma shine abin da malamai suka fahimta ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar: idza da'a ahadukum akahu falyujib ursan kana aw nahwahu. Idan aka gayyaci ɗayanku zuwa ga wani taro na cin abinci ko liyafa ko walima, ya amsa wannan kirar. Ursan kana, ko taro ne na walimar aure, au nahwahu, ko ba na aure ba. Alqadi Iyad a sharhin wannan hadisi da Limamun Nawawi da sauran malaman da suka yi sharhin hadisan Sahihu Muslim suka kidayo waɗansu adadi na wala'im, walima walima da liyafa liyafa da aka samu magabata suna yi, waɗanda suka sa musu sunaye da laƙabobi. To ɗaya daga cikinsu shine wannan: idan wani abu ya sami mutum na farin ciki akan wani mansib, to ya nuna wa Allah godiya a kai, kuma ya nemi mutane su taya shi addu'a a kai, su ci abinci kuma su yi addu'a. Shi cin abinci haƙƙi ne idan ka kira mutane ka ba su abinci, su kuma mutane haƙƙi ne idan an gayyace su ci abincin. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka gayyace shi cin abinci ya ci abinci, ko da yana azumi ma ya karya azumin, inda azumin nafila ne. Ya ce in kuma ba zai iya ci ba, ba zai iya karya azuminsa ba, falyusalli, to ya musu addu'a. To wannan ya nuna an zo irin wannan taro ana yi wa mutum addu'a, a nema masa tallafi da agaji da tanyo daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin ɗan adam baya iyawa da kansa sai idan Allah ya tallafa masa. Don haka nasiha ta za ta haɗe da shi Honorable Baffa Aliyu Misau da sauran 'yan siyasa irinsa, tare da kuma a lokaci guda su sauran mutane mabiya talakawa masu zaɓe. Hadisi ne tabbata, shi ma yana cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum alladhina tabghadunahum wa yabghadunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Yace mafiya alherin shugabanninku su ne waɗanda suke shugabancinku alhali son su kuke yi, ba akan dole suke mulkarku ba. Sannan su kuma suna mulkarku alhali suna son ku, ba suna mulkarku ne don suna son kuɗinku ba. Suna ƙaunar ku, kuna ƙaunar su. Sannan kuma suna muku addu'a, kuma kuna musu addu'a. Ya ce wannan su ne mafi alherin shugabanni. Babu wani shugaba da za ka samu ya zama mai alheri a gare ka sama da wanda ya cika waɗannan abubuwa guda biyu. Akwai ƙauna a tsakaninku, kuma akwai addu'ar alheri a tsakaninku. Ƙaunar da take tsakaninku ita za ta sa duk wani alheri in ya samu zai tuna da ku. Ƙaunar da take ga zuciyarku dangane da shi, shi zai sa ba za ku ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ko ba zai iya ba. Saboda yana mulkinku amma kuna jin tausayinsa. Yana mulkinku amma kuna ji kamar ku ke yin mulkin. Don haka ba hasada da ƙyashi a tsakaninku da shi. Kamar yadda kuke so wa kanku alheri, haka shi ma kuke so masa alheri ya gama lafiya. To wannan shine mafi alherin shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku dubi wata hikima, bai faɗi mafi alherin shugabanninku su ne wanda suka muku aiki. Ba aiki ba ne farko. Shin akwai ƙauna? Ƙaunar ita za ta jawo aiki, aikin kuma da zai yi amfani.
In ba haka ba za a iya yin aiki da yawa amma aikin ba zai yi amfani ba idan babu ƙauna a tsakanin shugabanni da mabiya. Wannan hadisi yana nuna in ka san mutane ba sa son ka, karka mulke su. Karka yi amfani da ƙarfi ko da kuɗi saboda ka sa dole ka hau mulki. In ka san mutane ba sa son ka, bar musu kayansu. Ka mulki mutanen da suke son ka. Sannan ku kuma kar ku bari wanda ba kwa so ya shugabance ku matuƙar za ku iya. Kar ku yi ko oho da harkar siyasa da mulki har ya zama wanda ba kwa son sa ya zama shi ya zama muku shugaba. A'a, ku tsaya tsayin daka, ku yi ƙoƙari in ta hanyar zaɓe ne, in ta hanyar gwagwarmaya ce, in ma zai kai ga yaƙi ne, ya zama wanda kuke so shi ya zama shugabanku, to ku yi duk abin da za ku iya ya zama khiyaru a immatikum alladhina tuhibbunahum. Mafi alherin shugabanninku shine ya zama wanda kuke ƙauna ne. Idan kuna ƙaunar shugaba, za ku ba shi uzuri idan bai yi wani abu ba. Idan kuna ƙaunar shugaba, duk abin da ya muku za ku gode wa Allah, ku yi Alasan barka ko da kaɗan ne. Amma idan ba kwa son mutum, ba zai yi taɓargaza ba ma, amma za ku tsine masa. Zai yi kuma dukkan alheri amma ba za ku yaba ba. Ina iya ba ku takaitaccen misali akan Muhammadu Buhari. Allah ya sa ya gama lafiya. Irin ƙaunar da aka nuna Muhammadu Buhari, ya yi kurakurai da yawa a cikin mulki, amma ana ɗaga kai ba a ganin kurakuran. Irin kurakuran da idan wani ne ya yi irinsu zai iya sa a tsige shi a majalisa wallahi. Amma an ɗauko maganan motion ɗin ko za a tsige shi a majalisa, aka ɗaga majalisa ta yi zafi saboda tsananin ƙaunarsa da mutane suke yi. Akwai alheri ya zama shugaba ana son sa ko da yana da kurakurai. Zai rage sharri da yawa, zai rage tasirin shaiɗan a kanku da kuma al'umma. Don haka mafi alherin shugaba wanda shine kuna son sa. Alal aƙalli za ku samu peace of mind, ko da bai muku ba, ko za ku ji oho a jiya haka kuna son sa. Amma idan ba kwa son sa, to fa ko yayi daidai ba za ku yaba ba. Don haka ba za ku taɓa samun kwanciyar hankali ba. Don haka mafi alherin shugaba shine wanda kuke so kuma yake son ku. Sannan kar ku yarda da shugaban da baya son ku, sai dai kawai yana son kuɗin ku ne, yana son kujerar ku, yana son ya wakilce ku. Ku so shugaban da kun san da gaske yana son ku. Kuma duk abin da zai yi da bazar ku yake rawa, yana yi saboda ku ne, ba yana tuna maslahar kansa ba. Kuma dukkanmu Allah ya ba mu hankali, muna iya gane irin waɗannan mutanen a tsakankaninmu tun kafin a yi zaɓe. Ka san wane ne tsakani da Allah yake son ka, ba kansa yake so ba yasa ya fito takara. Don haka mafi alherin shugaba shine wanda yake son ku kuma kuna son sa. Idan ba a cika duka biyun ba, shi ke son ku, ku ba kwa son sa, to ya haƙura kar yayi. Idan ba a cika sharaɗi na biyu ba, ku kuna son sa, shi kuma baya son ku, to ku bar shi. Don in ya zo ba zai muku ba, zai wa kansa ne, don ba ku yake so ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Sane ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna musu addu'a suna muku addu'a. Allah yana son shugaba da ƙaunarsa ga mutanensa ta fi ƙarfin ya ɗauki kuɗi ya basu, ya ɗauki appointment ya basu, ya zai musu ayyuka na zahiri. A'a, ta wuce wannan. Yana roƙa musu Allah prosperity akan rayuwa da kuma bayan mutuwa. Baka yana yi musu addu'a ta alkhairi akan su samu mai kyau a duniya, su samu mai kyau a lahira, ta yadda duk abin da ya musu ɗan kaɗan zai ce Allah ya sa albarka, sai abun ya ɗore ya kai lungu da saƙo, ‘yan birni da ƙauye sai su amfana. In ba a sa addu'a ba, ɗan adam ba zai iya jagorantar mutane da kansa ba. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka bashi mulki an ghairi mas'alatin u'ina alaiha, sai a taimake shi. In Allah ya taimake ka akai ba tare da nuna mayata da kwaɗayinka ba, sai ga ɗan ƙaramin abu za ka yi ai ta yabawa, kuma har bayan ka mutu ai ta sa sunayenka a signboard. Amma sai ga wani ya yi aikin, ya yi aikin, ya yi aikin, amma wallahi Allah bai bashi lisanu sidqin fil akhirina ba. Don haka yin addu'a yana sa duk ɗan abin da shugaba ya yi Sai ya yi albarka. Sannan ya ce kuma ya zama kuna biyansa da addu'a. Ba wanda zai iya mulki ya ci nasara idan ba a nema masa taimakon Allah a kai ba. Babu wanda zai taɓa cin nasara ba tare da Allah ya ba shi nasara ba. So da duk mulki a hannun Allah yake, shine malikul mulk, kuma duk alheri a hannunsa yake, shine biyadihil khair. Don haka in ana so mulki yayi alkhairi, to a nema a wurin Allah akan Allah ya sa alherin. Don haka duk shugabanninku ku yi musu addu'a, na banzan ma ku yi musu addu'a, ballantana na gaskiyan. Wanda ba kwa so ɗin ma ku yi musu addu'a akan Allah ya gyara musu, ballantana waɗanda kuke so. Don haka mafi alherin shugaba shine wanda mutanensa suke masa addu'a, ba su bar shi ya iya da kansa ba, suna roƙa masa Allah ya iya masa, sannan shi ma yana roƙa musu Allah. A cikin wannan mun ji haƙƙin shugaba, mun ji haƙƙin talaka. Kai shugaba, ka ji tsoron Allah, ka ƙaunaci mutanenka. Waɗannan mutanen duka da kake gani a birni da ƙauye, babba da yaro, musulmi da arne, namiji da mace, dukkansu naka ne. Kuma sun tsaya suka ce kai kaɗai ne a madadinsu a gwamnatin tarayya. Wannan ba ƙaramin amincewa ba ne. Kuma duk wanda ka tambaya daga cikinsu zai ce ya yarda da cewa da gaske kai wakilinsa ne. To ya kamata ka ba su zuciyarka, kar ka ba su dukiyarka, ka bar zuciyarka. In ka ba su zuciyarka, to za ka iya ba su komi. Amma in ka ce iya abin da za ka yi musu shine abin da dukiya kaɗai ke yi, to akwai abu da yawa da za ka rage. Saboda so da zuciya ake yi. Duk wanda kuma ya baka zuciya, to ya gama baka abin da ba zai iya baka sama da shi ba. Shi yasa ya ce tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Don haka babban amanar al'ummanka akan ka shine ka so su tsakaninka da Allah. Wannan kuma yana nuna mana muhimmancin kishin ƙasa kenan. Tunda khiyaru a immatikum ba a immati ghairikum ba, shugabanninku kai kuma ya ce ka so shi, ai kishin ƙasa kenan. Don haka ka ji kana son shugabanka, kai kuma ka ji kana son al'ummarka, kana son mutanenka. Wannan kuma shi yake nuna maka abin da muka gada a Najeriya na siyasar Arewa, cewa Najeriya ta kowa da kowa ne, amma kowa da gidan ubansa. Don haka in ka tashi za ka yi kishin Najeriya, ka yi kishin Najeriya duka. Amma in ka tashi za ka yi ƙauna, ka yi ƙauna wa mutanen Misau da Dambam. Duk wani alheri ka jawo wa Najeriya, amma in ka jawo ka tsuke alherin ka kawo shi Misau da Dambam, shine alaman kana son su. In ka samu damar da duk wani project da za a yi a ƙasar nan, ka tashi ka je ka ɗaga hankali akan sai an kawo a Misau da Dambam. Duk inda ka ga an kai wani project na ƙasa, za ka samu ɗan majalisar su ne ya tashi ya matsa aka samu, ya haɗa kai da wakilinsu a executive. Don haka dole ne ka yi kyakkyawan alaƙa tsakaninka da ministocin nan guda biyu. Allah ya taimake ka, ɗaya daga cikin ministocin magarin ku ɗaya. Ka je ku haɗa kai, kai ka tashi a majalisa ka kawo ƙuduri akan a kawo muku abu nan, a kawo muku, shi kuma ka same shi akan shi kuma ya bi ta hanyar executive a kawo. Wannan shine alamar tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Sannan ana samun damammaki a wurin ku da yawa ta yadda matasa za su samu aiki. Akwai lokacin da ma'aikatu za su zo su iya kawo muku, akwai kuma wanda sai kun yi amfani da ƙarfinku, akwai wanda sai kun yi amfani da kuɗinku. Ka yi amfani da duk damar da kake da ita, ka riƙa sawa a alƙalami kana rubuta checklist, ka ce kafin ka gama tenuwarka mutane nawa ka samu dama ka sama musu aiki a gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da kowane loko da za ka samu dama matasan nan mu rage yawan adadinsu. Babu abin da ya fi kawo lalacewar al'umma ta ɓangaren tattalin arziki da zamantakewa kamar rashin aikin yi. Kuma ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsalar shaye-shaye da jiya Malam Abdallah yake yi a kai shine rashin sana'a.
Yake bayani.
O, ba ka yi, to ba damuwa. Akwai wanda za su yanke. To ba shaye-shayen nan da Malam Abdallah yake yi ba. Shaye-shayen nan da Malam Abdallah yake bayani akan ana yi. Amma daga cikin bayaninsa za ka fahimci lallai ya san harkan sosai. Don ya fahimci yadda ake yi. Allah ya ƙara fahimta. Yau yi wani analysis nasa na jiya ni ba zan iya ba, da yake bana tare da masu harkar. Saboda haka ya kai mai girma honorable, ka tuna da amanar waɗannan mutane, ka ƙaunace su a ranka. Da ya ce tuhibbunahum, ka tuna da irin yadda Allah ya siffanta ƙauna da mutum yake yi wa 'ya'yan cikinsa a ƙur'ani. Zuyina linasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Ka tuna da yadda Allah ya siffanta yadda ɗan adam yake son kuɗi, wa tuhibbuna al-mala hubban. Irin wannan so ɗin zaka yi wa al'ummar ka fa. To wannan shi zai sa irin yadda zaka yi gwagwarmaya akan ƴaƴanka su samu, haka zaka yi akan dukkan al'ummar ka su samu, sai wanda ya fi ƙarfinka. Wannan shine alamar kana son su. Ku kuma ku so shi a zuciyarku ta yanda za ku bashi uzuri kuma ku bashi lokaci, musamman in ka yarda da mutum, to duk abin da ya ga maka ka gaskata shi. Shine zai sa Allah ya sa albarka. Abin da duk ya ce maka zan yi, ku yarda zai yi da gaske. Abin da ya fi ƙarfinsa ku masa addu'a Allah ya sa ya zama masa mai sauƙi. Amma da gaske ina gaya muku, wallahi, ɗazu muke magana da Sheikh Abdallah, a ƙasar nan kaf ni ban ga wani mutumin da nake masa kyakkyawan zaton da na fi ganin alamar alheri gab da gab da hannunsa da ƙafarsa kamar wannan bawan Allah ba. Tsakani da Allah nake faɗa abin da muka gani a zahiri, ni ban ga mutumin da harshensa yake nuna alamar zuciyarsa cewa da gaske ya damu da addininmu da al'ummarmu kamar irinsa ba. Ɗazun nan muke zance cewa a majalisar tarayya su biyu ne wanda za su iya ana zuwa an kira sallah za su buga benci su tashi su ce a yi sallah, ce kaga ustazun nan yan izala. Mun samu mutane irin wannan a yanzu, ana tashi a sa mutane su yi sallah, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Saboda haka haƙiƙa haƙƙinka ne mu maka addu'a, haƙƙinka ne kai kuma ka biya mu, ka nuna mana ƙauna, kuma kai ma ka mana addu'a a tsakaninka da Allah a ɓoye, sannan a zahiri ma ka fito ka yi abu a gaske da za mu gani mu shaida. Ina fatar Allah ya sa mu sake dawowa a nan lokacin da za a ce ka kusan gama tenuwarka, mu zo mu ta ƙirga wa mutane alheri mu ce ku sake zaɓensa ko kuma a ƙara gaba da shi in Allah yadda. Sannan abu na ƙarshe shine mafi sharrin tsarin shugabanci shine shugabancin da aka tsani mai yi, shi kuma ya tsani mutanensa, yake tsine musu suke tsine masa. Wannan shine mafi sharrin shugabanci. Kar mu yi fatan wannan ya zo gare mu. Mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda kuke ƙinsu suke ƙinku, kuke tsine musu suke tsine muku. Allah ya raba mu da irin waɗannan. A ina ji a cikin 'yan waɗannan kalmomi na yi nasiha. Allah ya karɓi nasihar mu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.